Har ina aikansa Mali ya je ya zo. Shi ya kawo mana miliyan 50 da waɗansu ma talakoki da bindigogi. Wannan miliyan 50 ɗin ne ya zama mana fitina, su Abu Muhammad na da suka fita tsakanin mu. Akan sai na ba su sun yi aiki da shi, na ce ai shugaba ake bi. Shi ma a lahira Allah zai. Da wannan duka saboda su in sun zauna da kai ko wuni sun yarda kuna bayani, shi yasa yanzu nake cire dalilan da a lahira za mu yi hisabi da su. A lahira za mu yi hisabi da su. Wannan shine kawai muradi na. To wannan shi na yi bai'a da farko. To shi uku ban da kansa har yanzu ya je Mali din. Akwai ɗan uwa, Allah sarki, ka'id ne, wallahi mai tauhidi ne, tun daga Yaman har a cikin wato Mali din suka rubuto mun takarda. Suka ce Alka'ida illa ya same shi, ka zauna akan tauhidinka da ka zanna ya Ababakar kafin Allah ya maka mafita. Uku ba ne ya kawo wasiƙa. Akan yana kawowa ne aka kama shi a hanya, ya zauna a sijin ɗin arnan Najeriya wata 6, har hankalinsa kamar ya kauce aka masa azaba, duk da haka sai da ya zo da wannan wasiƙa. Kuma gashi uku mai koma Allah. Wannan shine asalin bai'atawa Alka'ida. Ɗaya kenan. To na biyu, bayan tun da na Alka'ida ga abin da ya same shi, ga bayanin da muka samu, shikenan mun zauna yanzu lafiya lau, Allah yana ta mana fatihi. Su sai suka ɗauko kuma wannan bayanin. Su kuma sai suka ɗauko wannan bayanin cewa ya kamata yanzu wannan zaman namu, tun da mun samu tsari mai kyau, ga akwai halifa, kuma gashi na an sani, ma'ana kabilan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bai an kashi zai fi. Na ce wallahi ga abin da na yi wa Alka'ida da farko, amma yanzu karfa ku ce wannan kabilan halifa ne da sauransu, abin da ba mu sani na dalili ba mu zo mu biya ƙwace mana. Don Allah in wannan ne kwaɗayinku, ko in rubuta wasiƙa mana akan aƙidan da muke kai, ko aika halifa ya karanta ya gani lalle muna kan sunna, in akwai gyara ya gyara mana. Ya zo kawai mu ga lalle akan hanya, tun da kowa in zan bi Allah da manzona ya ce mu bi shi da dalili. Suka ce ba abin da ya fi wannan. Su suka ɗauka wasiƙan suka tafi, suka je suka ajiye shi a Chadi, kuma suka yaba ni wa halifa, mutumin kirki ne, halis ne, kominsa haka yake yi. Ya yarda ya ce to ni walinsa ne. Suka zo suka ce ai an yabe kama, halifa ya ce kai wali ne ma. Na ce to ni a daren nan in na waye gari na zalunci yan uwana. Rana a daren na yi bai a halifa. Wannan tsakanina da suna sani. Tukunnan daga baya kuma suka kawo wannan abin da muke tafiya. To yanzu ba dogon surutu ba, wannan Allah ya jiyar. To abu na biyu, kar su ɗauka wannan zaman wato shugabanci ne nake kwaɗayi. Don Allah ko da yaudara su yi ƙoƙari, ko da yaudara na yarda, su yi ƙoƙari in ji muryan halifa. Wannan abin da nake yi ba kafirci ba ne, akwai a dalili a kawo, saboda ni ina da dalili. In kunta mudda'iyan fa dalilu, wa in kunta naqilan fa sihhatu. Dan Allah ko a yaudara, saboda na ga dalili, ko a yaudara aka yaudare ka in kai wa halifa bai'a, to ko da halifan azzalimi ne, in bai baya kafirci, bin sa dole. To ko a yaudara amma a gani, in ana ganin wannan matsayi na shugabanci shine kwaɗayi na, ko zan canja ko ba zan canja ba, Allah zai gani. Dan Allah a yi ƙoƙari ko a yaudara a yi. Ɗaya kenan. In kuma nawa ne daidai, halifa sai ce ban sani ba. Ni yanzu zatona akan halifa, halifan ma na farko Abubakar Bagdadi, wallahi na zauna akan bai sani ba ne. In ya sani abin da na gani, wannan abin ba zai iya sallama masa ba akan cewa an yarda a cikin musulunci ya tafi, ba zai yiwu ba. Wanda yake da aƙidan wala'a da bara'a na sani ba zai yiwu ba. Kai a addinin nan ba zai yiwu ba. To in yi ma yake bai sani ba, to ga abin da aka mu. To kamar yadda suka faɗa, in an yarda da ni walima, bari in ba da mafita, Allah ya sani. To shikenan, a canja ni kawai, ba na so masa in zauna da ko keke na da iyalina in samu aljanna. In dai akidan mu ɗaya ne, don Allah a gwada a gani. Amma yanzu matsalan mu aƙida ne.
Kar ku zo ma ku yaudari mutane, kuna yawo kuna cewa mu ɗaya ne, ai mu ɗin ma ƴan uwa ne, ba ma taɓa kowa. Ba wannan ba ne. Samu na ma da sauƙi. Wallahi tallahi, in je irin wannan zaman ne, Allah sa in bar duniya in je aljanna da shahada. Wannan shine kawai dukkan mu bukatan mu, in dai da gaske ne, tunda talakan dan aljanna tukunna yana da kaman duniyan nan so 70. Kar ma a yaudare ni da jama'a, kar ma a yaudare ni da jama'a, tunda kowa yana da aƙidan zai mutu. Wannan kawai shine, kowa ya ji. Mun sani kafirci babba ba magana, ko an san ka ko ba a san ka ba, to ababen duka kafirci babba ne. In mutum kafirci ƙarami ne yake yi, komin laifinsa, shi dan uwanmu ne, musulmi ne. Duk da haka kafirci ƙaramin ya fi luwaɗi laifi a gun Allah. Duk da haka mun yarda shi musulmi ne, dan uwanmu ne. Ya mu yanzu mun gani abin da ake yi kafirci babba ne. Kuma akwai waɗanda suka ɗauko suka kawo ma, Larabawa ne. A markaz ɗin mu muka zauna muka yi magana, kowa ya sani. Su suka shiga muka yi musu akan boko, sai da na fassara masa national pledge da national anthem, da kukansa ya ce bai taɓa ji ba kuma bai sani ba. Wannan markazin yau mai zintu haddisu akhbaraha zai mana hukunci a gaban Allah. To kuma shi da Habibun da kansa, sunansa zan kama, ya kawo min takarda wanda matsala ne na boko akan in yarda. Na ce ba zan yarda ba, shi ma za mu je mu yi shari'a a gaban Allah. Wannan kuma bayanan na yi shi ne na waɗanda suke jin Hausa a nan. Allah ya ban lokaci ku gani, zan yi da Larabci wanda duniya zai ji. Kuma ko ban yi da Larabci ba, duk hanyar da aka toshe wannan, ko aljani sai ya kai. Ina da imani a gaban mahalicci na da yanzu na tara ku nake magana a gaban. Shikenan, ya kare. Su yi komi, su zauna ko shekara 100, ba abin da za su iya mu. Kuma ba zan bi kowa ba akan kafirci babba kawai. Wannan shine matsala. In dai har suna ganin kwaɗayi na halifanci wai walinci ne, su ce wannan abin da nake yi ba shirka babba ba ne da dalili na Alkur'ani da Sunna. Ni dai ga matsalar mu tsakanin su. Ko su a boko za ka samu su ce wani abun akwai kafirci ko da sauransu, amma wannan tsarin da ake yi, yadda waɗansu a duniya yanzu haka sun bi ba magana suna yi, ba zai yiwu ba saboda ikhtilaf ne. To waɗansu ɗin kuma ka'idansu su ne al'asul fil ashiya menene? Al-ihlal. Waɗansu ka'idansu shine al'asul fil ashiya menene? At-tahrim. To tunda komai Allah ya ce halal, sai abin da kaga haram ne zaka ce haram. Saboda haka to ai yanzu a cikin ne zaka ce kaza haram, kaza haram. Na ce haka ne, amma yanzu sun cakuɗa ne, sai da shi zaka yi. To shi ɗin da kansa ne yanzu ma, saboda ba da shi ba ba za ka iya yi ba. Amma yanzu haka bana shan tablet ne, yanzu haka bana shan abin da suke kerawa ne, ba dan shi din na ga halal ba ne nake yi. Amma in ji makarantar nasu ka shiga, sai ka yi kufur babba. Wannan ba wanda zai musa, sai ka yi kufur babba. Shikenan, wannan shine insha Allah. Tun da har sun zo sun ce ku ban mu, mu ma ai ba da farko ka'idan Shekau ba ne, wai har wani sunansa ana ce masa Ibnu Kasir, wai da a Tumbuto na taɓa yin sa ka'ida sauransu. Yanzu shine wai har yake yawo yana yi wa mutane bayani, ai ni din ma da farko wato ka'idin Shekau ne, kuma mu gyara muka kawo, ba za mu taɓa kowa ba. Ku duba ko kayan ku ba ma taɓawa, kawai dai in kun sallama shi kenan. A gaya malam ɗin ma shine walin Afirka wannan duka. To ya za ka yi wali kuma ka zo ka yaƙe shi? Akwai walin da za a yaka ne? In dai Allah za a bi, ba walin da za a yaka. Akwai matsala mu ɗaya wanda shi na ki abin nan baiwa da na faɗa ɗin ma, gashi nan yanzu ina da baiwa wayan da suke a wannan na kama su saboda su ɗin menene? Saboda kawai su ɗin suna kafirci ne na kama su. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, abun mamaki, har ana yaudara ana cewa mun riƙe bayi a banza da sauransu, ana ta kaza.
To in dai har sun yarda ni amiri na ne, ai sun shiga uku. Me aka yi da Sayyidina Ali da wannan Asim ɗin da Abu Khalid? Haka ne ba su uku? Bawan Allah ɗayan fa manzo Allah ya zaga ridai Amir wancan ɗin a zamanin Sayyidina Bakar ya kama wannan bawan Allah ya kashe. Eh, sunansa waye? Malik bin Numaira. Abu Khalid ne ko ya kashe shi? Khalid bin Walid shi ya kama ya kashe shi, kuma ya aure matan nashi. Wannan matsala na kai da Amir kenan nake magana. Ya auri matar nashi. Wallahi wannan abin sai da Abu da ya shiga shigowa. Daga nan ya tashi ya so wajen Sayyidina Bakar, ya ce gashi nan wannan ya ce ya yi krita kuma ya kashe shi kuma ya auri matan nasa, yaya? Sayyidina Abubakar ya ce kana wajen amirin naka kuna zaune kuna aiki din ne, wani matsala ya faru zaka tashi ka zo mu, ai kai ne dan fitina, ka koma. Ko fituwa ɗaya a aiki aka yi banda kai ka saba wa Allah. Da gudu ya je, kuma duk fituwa ɗin Sham ɗin nan da shi ya bi, waye ɗin Khalid ɗin ya bi aka buɗe. Gashi a littafi. To in dai kai a kayar da ni amirin ka ne, ka shiga uku. Dan na yi wani zalunci sai dai ka hada ni da halifa na, ba dai ka sa ni gaba ba ko ka mun yaudara ba ko ka mun abu ba. Amma ka duba da farkon ma kun mun gadar ne na yi wa halifa bai'a, na ce ko da yaudara aka maka, in dai ka yi bai'a, in dai mutumin yana da tauhidi, to kar ka duba ka bi din kuma dai hanyar Allah ne. Yasa na fita na je bayyana a jama'a, na bi kuma na zauna har yanzu. Kuma daga baya kuka fita kuka ƙara cewa ga abin da nake yi, ga abin da nake yi, ga abin da nake yi, ba da dalili ba kuka yi wannan. Kuma da a ce wannan abubuwan da kuka ɗaura mun ɗin ma da kaba'ira ne, da ibada a cikin ibada ne, da ahkam ne, to shikenan har yanzu ni ne mai laifi. Amma tun da kuhur bawa ne, kawai ku ce ko ku ba ku faɗa ba, kuma wannan aƙidan ku ne, to shikenan ko ni kadai zan bi ku, shikenan. Ai ranar da na ga wannan abin kawai akwai fahimta na fi min Allah burhan, ba shikenan ba. Yanzu na samu addini a dai, in ke na samu haka shikenan. Dai kawai ko ni kadai ne ina tafiya, in kun ga na ga wannan matsalan kun ce masa ba kafirci ba, to kun canja ai. Da ina har ila mil kiyama zan samu ya dini kwada butu zuna ai dai. In dai mutum ya isa ya canja wannan abun ko kuma ya fassara ya gani, inda wali ne nake kwaɗayi ko kuma musulunci nake so in yi in je lahira, Allah zai fassara ni. Allah ne shaida kawai ko ba kowa. Salatu wa salamu ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine bayanan da ake yawo da shi ana yaudaran waɗanda bakan jalai ba su da ilimi. To yan uwa, duk wanda ya samu dama ku baiwa ko mace ta ji, ko su in akwai hanya su ji, na yarda a ɗauka wannan kafin a kai musu da adalcin ne. In dai da bayani ne za a ci, to ga bayani, in akwai zaluncin da na yi muci kuma ba dan wannan ba ne, su yi duk abin da za su su juya ko kasan nan ta zo kasa ko sama, ba zai yaudare ni ba. Akwai Allah, ba su ba ne. Dajjal ma zai zo, Dajjal ma zai zo, wanda zai ce ciyawa ta tsira ma za ta tsira, amma muminai ba su yarda da shi ba. Yaudara dai ba zan yarda ba, kawai ka kawo dalili. Yaudara dai ba. Salatu wa salamu ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Ni ne Abu Muhammad Abubakar bin Muhammadin Shakawi, Imamu jama'ati ahli sunna lida'wati wal jihad. Na yi wannan bayani ne a cikin watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400.